Mai girma gwamna kenan, Dikko Radda.
Ina baban shi.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga ma a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku fitattun mutane. Wannan shirin namu mai albarka, kamfanin Dairan Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A gamu da baƙonmu ta musamman, za ta gabatar mana da kanta, sannan za ku ji daga bakinta. A hajiya, ko in ce malama, ko in ce bismillah.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Da farko dai sunana Sadiya Sidi Umar, wacce aka fi sani da Sadiya Sosai.
Tambaya ta ta farko kafin ki ci gaba. Me yasa ake kiran ki da Sadiya Sosai? Me sosai ne na sosai din ya samu asali?
Sosai ya samo asali ne saboda ni Banifiya ce, bana jin Hausa. So a da idan zan yi magana ina yawan sa sosai a ciki. Shine aka mai da shi Sadiya Sosai.
Ok, to ina jin ki, ci gaba da introducing kanki.
To, kamar dai na faɗa muku, Sadiya Sosai, 'yar amanan Dauda Kahutu Rarara da kuma His Excellency Dr. Aminu Bello Masari. Baya goya marayu, kai har wanda yake da uban ma goyawa yake. To, ni 'yar jihar Niger State ce, Lapai Local Government. Ni Banifiya ce, na yi makaranta a Kagara, Rafi Local Government. A nan na yi secondary school ɗina, ban ƙarasa ba, na koma garin mahaifina kenan Lafai. A can na je na ƙarasa primary school ɗina, wayan secondary school ɗina ne. Na dawo Kano na yi FCE Kano. Kafin nan sai na shigo harkan Kannywood.
So kun ji tarihin baƙon tamu ta musamman Sadiya Sosai. In na fahimce ki shine an ɗan yi gwagwarmaya kafin a zo wannan matsayin kenan. Bayan kin shigo a harkar Kannywood, akwai irin ƙalubale da kika samu a irin family, yan uwa, friends?
Eh to, ka san ni shigowa na industry ba wai harkan fim nake yi ba. Kawai na dai shigo ne ina mu'amala tare da su, tunda na gaya maka makaranta nake yi. Ina school din ina dan shigowa cikin sa haka.
Makaranta ce ya kawo ki?
Yawa, ni makaranta nake, ba harkan fim ne.
Ke yanzu yar wannan kamfanin ce?
kawo ni ba. Rarara Multimedia.
Amma kaman ba shi kika fara fim ba.
Eh, ba a shi na fara ba, na fara a 2F8. Shi ma lokacin na zo 2F8 ba sa fim. Kawai na dai zo na fara ta hannunsu saboda a lokacin Sani Danja yana harkar show, ni kuma gaskiya ina son irin rawa haka, tunda ni ka gani Banifiya ce. So duk abin da ya danganci dan rawa, a dan je a yi rawa da sauransu, ina so, ka gane?
Na gane.
So ina dan bin su idan ban da lecture ko ban da school kenan, ina bin su mu je duk inda za su je su yi show, in je in yi tare da su.
Waye ubangidanki a Kannywood?
Kamar yadda ka ji ne na faɗa maka tun farko Abdul, ubangidana kuma jigona. Wato Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara, shugaban mawaƙan Hausa na duk duniya, kuma sarkin waƙan ƙasar Hausa gabaki ɗaya. Wanda mutane ke yi malakabi da jami'ar waƙa. Abdul shine mai gidana kuma wanda bani da kamarsa kaf Kannywood. Zan iya ce maka ba ma iya Kannywood ba. Ban da kamansa, kawai ban ma da kamansa ne. Kuma shine madubina.
Duba da Dauda Abdullahi Adamu Kahutu Rarara ɗan siyasa ne, mawaƙin siyasa ne, ɗan siyasa ne. To ke ma 'yan siyasa ce kenan?
Sosai ma kuwa Abdul. Ni 'yar siyasa ce, tunda har ubangidana zai zama ɗan siyasa, me zai sa ni ma in ki zama 'yar siyasa? Duk hanyar da yake wurin nake ne.
To tambaya na na gaba, a siyasance waye ubangidanki?
Shine dai kamar yadda na faɗa maka, Rarara shine ubangidana a harkan siyasa. Amma sai dai akwai mutum ɗaya wanda nake kallo a matsayin jigona a siyasa.
Waye jigon naki kenan a siyasa?
Mai Katsina, baba uban kowa, baya goya marayu, bangon sukari, kowa ya jingina da kai sai ya lasa.
Idan na fahimce ki, mai girma gwamna kenan, Dikko Radda.
Ina baban shi.
Baban wa? Baban gwamnan kenan?
Kwarai da gaske Abdul, His Excellency Baba Aminu Bello Masari, uban kowa. Abdul, ka san shi mai girma gwamna Dikko Radda.
Mutum ne mai biyayya, biyayya da ladabi, kuma kallon uba yake yi ma Baba Masari. Saboda irin yacce ya ɗauke shi da muhimmanci da kuma irin gudunmawar da ya bashi a rayuwar shi. Abdul, har a raina zan iya gaya maka, tun da nake babu wani ɗan siyasa wanda nake jin shi a raina nake son shi kamar Baba Masari. Zan iya faɗa maka da cewa idan har zaka tara 'yan siyasan gabaki ɗaya duniya ka ce min, "Sadiya Sosai, zaɓi mutum ɗaya," wallahi wallahi so 10 idan ka ce min in zaɓa, so 10 Baba Masari zan nuna maka.
To ko me yasa haka?
Saboda dalilai masu tarin yawa wa'inda idan har na ce zan fara faɗa maka su, za mu ɗauki tsawon lokaci a wurin nan, ba zan taɓa kawo ƙarshen su ba.
To ai kina da sauran lokaci, idan babu damuwa da ni da 'yan kallo za su ji wa'annan dalilan naki da suka faɗa, saboda amfanin wannan shirin Daga Bakinka shine ya ji abin da ke cikin zuciyanka. Kina da lokaci, za ki iya tsakura mana mu ji.
Tashin farko dai, abin da ya kamata a ce ana buƙatan kowane shugaba ya zama yana da shi shine gaskiya, amana da adalci. Wannan shine dalilina na farko da yasa nake ƙaunin Baba Masari. Saboda Abdul, tun da nake, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ban taɓa ganin mutumin da ya haɗa duk wani abu da ya kamata a ce mutum ya haɗa wanda za a kira shi mutumin ƙwarai. Bawan Allah nan ya haɗa duk wani abin da ake buƙata. Baba Masari uba ne yake jan kowa a jikinsa, baya nuna bambanci ko nuna ƙyashi, sannan kuma babu ƙyama, yana kuma ɗaukan kowa a matsayin nashi.
Har yanzu baki fito da masu kallo abin da ke cikin zuciyanki ba. Muke ta Hausa, ki mana gwari-gwari yadda kowa zai fahimta.
Baba Masari yana da hangen nisa kuma yana da ƙoƙari wurin gina al'ummarsa. Abdul, Baba Masari ya taimaki mutane da dama, ya kuma gina rayuwansu. Ta yadda a yanzu sai dai su su taimaki wasu, saboda already yanzu su sun riga sun ma wuce wurin.
So a naki ganin ko kuma a naki tunanin, dawa dawa Baba Masari ya taimaka?
Ni kaina Abdul, ban san adadin taimakon da Baba Masari ya yi min ba. Idan har ka ajiye magana na a gefe, akwai mutane da dama waɗanda Baba Masari ya taimaka, waɗanda har yanzu suke cin albarkacin wannan taimakon nasu da ya yi a cikin garin Katsina.
Kamar da da kenan?
An ka kawo kamar mai girma Dikko Raɗɗa kenan, gwamnan Katsina mai ci. Speaker na jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura. Kamar su Aliyu Maduru, speaker ne shi ma Aliyu Maduru. Akwai irin su Sagiru Malumfashi. Kai, idan na ce zan fara kawo maka irin, suna da yawa wa'inda su sun san kansu. A maganan nan ma da nake, sun san kansu, duk za su iya fitowa su ce eh, tabbas yayi, ba ƙarya na yi ba. Duk sun san kansu, suna nan da yawa. Duk wani babba na Katsina wallahi ya zo a ƙarƙashin Masari ne. Shi ya ɗaga shi, shi ya nuna sama duniya kuma aka so shi.
Idan na tambayi Sadiya Sosai waye Aminu Bello Masari, me za ki ce?
Idan Abdul Gaya ya tambayi Sadiya Sosai wane ne Aminu Bello Masari, zan ce maka shine malamin siyasa na ƙasa baki ɗaya. Mutumin da ya kafa tarihi tun daga matsayin spika na tarayya. Ya yi gwamnan Katsina har na tsawon shekara 8 a cikin adalci. Kuma shine mutumin da har yanzu aka yarda da shi kuma aka aminta da shi, kuma Tinubu ya ɗauki shugaban hukumar TETFund na ƙasa ya bashi.
Sannu da zuwa, ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ina anti, kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasuwa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La, ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir Kori.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Girki ya sa kamshin girki ya sa ɗanɗanon girki gashi akwai inganci.
Domin gyara ilimin makarantu. Shi yasa jam'iyya ta yarda da shi a wannan shekaran saboda ya jagoranci taro na ƙasa gabaki ɗaya a jam'iyyar APC. Kuma Abdul, kada ka manta, akan haka ne yasa aka bashi kyautan girmamawa, Lifetime Achievement Award, saboda hidimtawa demokradiyya. Yanzu ka yarda akan cewa da na ce maka shi uba ne ga kowa?
Yasa ke kallon shi a matsayin mutumin da ya fi iya daidaita rikici?
Abdul, za ka iya gaya man jihohin da suka ɗauko ɗan takara, gwamnan da ya gama ya ɗauko ɗan takara ya nuna ma al'umma ya ce ga wanda za ku zaɓa, kuma har al'umman suka zaɓe shi, sannan aka gama lafiya ba tare da shi wannan gwamnan bayan ya hau kan kujera sun samu matsala tare da wannan da ya ɗora ba? Ka taɓa gani?
To ai shi ma bai gama ba.
Waye bai gama ba? Amma kuma kai ka san da cewa hakan ba zai taɓa faruwa a garin Katsina ba, ba zai faru ba, saboda da zai faru da ya ma faru. Ai shi, bari ka ji in gaya maka, shi Masari ba zai hakan ma ba zai taɓa faruwa da shi ba. Saboda me? Babu yanda ma za a yi raini ma ya shiga tsakanin shi ma da wanda ya ɗauko ya ɗora a matsayin ɗan takara, saboda da zaran ya ɗora ka, ya kama al'umma ya nuna, har al'umma suka anshe ka, to koma gefe yake ya zauna ya ci gaba da al'amuran rayuwansa. Dalilin da yasa har yanzu APC kaga tana yi da Baba Masari kenan, duk da ya gama mulki. Ba shi kaɗai ya gama mulki ba, akwai su da dama manya a cikin jam'iyyar APC waɗanda suka gama mulki, amma shine mutumin da har yau alkhairai suke bi. Ka faɗa min, banda shi akwai wani?
To yanzu mun ji daga bakin, ko kuma ce 'yan kallo kun ji mu daga bakin Sadiya Sosai yadda ta yabi ubangidanta, jigonta.
Sosai.
To bari ɗan tsakuro muku kuma ɓangaren masana'antar Kannywood. Sadiya Sosai, a da ana yawan ganin ki a fina-finan Hausa.
Jinka.
Kuma kwatsam sai aka gani kamar kin daina fitowa a fim, sai dai ana yawan ganin ki da shugaban ƙasar mawaka Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. So me yasa kika daina yin fim? Kin daina ne kawai kin ci gaba da wannan sana'ar, ko kuma akwai reason?
Ba daina ne ba, Abdul. Ka san yadda yanayin rayuwa yadda take. Normally ba sa kira na, babu wanda yake kira na aiki, babu wanda yake kira na. So ban sani ba ko dan bana zuwa ina roƙa ne, amma ni dai na san on my own gaskiya ba zan je in roƙe kan ce ka sani a fim ba. Idan har ka ga na yi deserving da ka sani, ai da na yi kamar yadda ka faɗa, kuma za su gani dole a wurin, za su gane na iya ko ban iya ba. So maybe sun kalla sun ga ban iya ba, shi yasa suka ajiye na a gefe. Shi kuma ka san me gidana mutum ne wanda in dai ya ga an ajiye ka a gefe, to zai sai fa ya jawo ka, kuma sai ya ɗaukaka ka. To a haka alhamdulillah, ba sa kira na fim, ban damu ba. Yana kira na, ina zuwa ina yin aiki, yana ɗaukan haƙƙina, yana sallama na, ina jin daɗin haka, kuma iyayena suna jin daɗin haka. Alhamdulillah, hakan ma kaɗai ya ishe ni.
To yanzu tambaya na kusan ƙarshe. Duk da na kin yabi mai girma Masari, so me za ki faɗa kuma akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara?
Sosai.
Me za ki faɗa a kansa? Tunda duba da irin zamantakewa da ke da shi da irin halayyarsa ne yasa kika ci gaba da rayuwa da shi.
Sosai ma kuwa.
So me za ki faɗa a kansa?
Gaskiya mutum ne mai hali sosai kuma adalci, sannan mai son jama'an Kannywood, yana son su sosai, saboda shi ne mutumin da yake zuwa ya nemo alkhairi kuma ya tunkare su da shi, ya kuma je ya same su cikin farin ciki, cikin fara'a, wanda mutum ne wanda abin hannunsa ma bai tsole masa ido ba. Yanzu idan zaka duba gab da sallan nan, menene ya faru a Triple R? Ƙungiyar da ya kafa na Triple R, menene ya faru a wurin? Zaka ga ba wanda duk titin nan ba inda ba a bi bakin gwargwado, ba wanda zai ce bai samu alkhairi daga Malam Dauda ba.
To.
Ma abu mafi dacewa kamata ya kuma fatan alkhairi shine kawai abin da ya kamata a yi mai fatan alkhairi, saboda ya cancanci haka, ya kuma kai. Dan na tabbatar da za a samu irinsa ɗaya, biyu, uku a industry, Wallahi sai industry ta yi kyau, sai ta gyaru.
To, tambaya ta ta ƙarshe.
Har mu 'yan Wakafa sai mun ji daɗi.
'Yan Wakafas, tambaya ta ta ƙarshe.
Ina jin ka.
'Yan Wakafas.
Ya.
Za ki auren ɗan Kani?
Uwata ta yi.
Mamanku?
Uwata Aisha Humaira, wadda take taka role ɗin uwa a wurin kowa. Ko kai za ka ce min ba mamanka ba ne?
Ni yaya ta ce.
To shi kenan, ita uwa ce a wurin kowa, kuma ta amsa wannan sunan, kuma tana taka wannan rawan a wurin kowa.
Saboda ta yi ne, an ce fa in wani ya rawa an ba shi kuɗi, wani ya rawa duka zai ci.
To yanzu waye in yayi aka bashi kuɗi wani zai ci dukan?
Kai ki ga ita ta yi, ke ki ce za ki zai.
To idan na samu wanda namu ya zo ɗaya da shi, kuma wanda zai iya haƙuri da ni, dan sai da haƙuri da ni, wanda zai iya haƙuri da ni, zan iya aurensa.
Za ki To, tambaya ta ƙarshe, ko kuma in ce shawara.
Ina jin ka.
Wanne irin godiya zaki wa waɗanda kike mu'amala da su, suke yabanki kuma suke ganin abubuwan sai naki yana burge su? Wanne shawara zaki ba wa 'yan mata masu son sha'awar su shigo cikin Kannywood da kuma masu son su shigo Wakafas na Dauda Adamu Abdullahi?
Duk wanda ya tambaye, duk wacce ta neme ni shawara, in dai har tana da kuɗi, ta ce min za ta shigo harkar Kannywood, ba zan hana ta ba. Saboda duk wacce ma kai ƙoƙarin ka ce mata kada ta shigo, gani za ta yi kaman kina mata bakin hali, ke kina ciki, kin gane? Ka gane? Ka gane ko?
Na gane.
So amma duk wacce za ta zo kamfanin mu Wakapas, ki zo ki mu je aiki, a je a yi rawa, a yi nishaɗi, a ɗauki haƙƙinki a biya ki, wannan ina da janu ɗin, ina mata maraba da zuwa. In dai kamfanin mu ne, in dai iyayenki sun yadda kenan. Idan har sun yadda ki zo kamfanin Rarara Multimedia, muna maraba da ke. Amma Kannywood, ban da shawaran da zan ba kowace akan Kannywood. Shine kawai, Malam Abdul.
To, muna godiya da amsa gayyata mu da aka yi. Idan da yiwuwar 'yan comment section da al'ummar gari sun ce mu dawo da ke wannan wurin, za mu dawo da ke.
Insha Allah, na san za su mace a dawo da ni banda zayin.